Yadda za ka ga mace lokacin da za ka aure ta. Kamar yadda yake a Musulunci, ƙa'ida yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kallo ɗaya da za ka yi a mace wannan halal ne. Faja'a kana tafiya sai ka haɗu da ita, wannan gani da ka mata baka da laifi, amma in ka sake mai da ganinka zuwa ka sake kallonta, wannan kuma kana da laifi, ka saɓa wa shari'a. To shi ko wanda zai aure ta akwai buƙatan ya ganta ganin da misali zai ga fuskanta ta yadda zai gane ta a ko'ina, kuma wannan kallon zai sa ya ji cewa yana son ta. Saboda mutane kowa da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi, kowa da irin wacce yake so. Za ka iya ganin mace ka ga ba ka son ta, ka iya wani kuma ya ganta ya ga yana son ta, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara abun. Wannan batun gani kenan yanzu in kai ne ka ganta, to in kuma mahaifinta ne ko ‘yan uwanta suka nuna cewa to akwai wance ya kamata ka aura, ko iyayenka suka nuna ya kamata ka je ka ga wance ka aure ta. Wannan ɗin ba laifi ba ne kuma ba kuskure ba ne, saboda Annabi Musa, duk da akwai khilafi tsakanin malamai cewa Annabi Shu'aibu ne ko ba Annabi Shu'aibu ba ne, ba wannan muke faɗa ba. Abin da muke faɗa shine gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo kissa a cikin Alƙur'ani inda yake cewa inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, ma'ana ya nuna mar cewa zan aurar maka ɗaya daga cikin wayannan yara na guda biyun, wadda ƙarshe dai Annabi Musa ya auri ɗaya daga ciki, ita ce ƙaramar, ya aure ta. A nan mahalli shahid shine mahaifinta ne ya nuna cewa me zan aurar maka, kuma shi annabin Allah ne, babu wanda ya fi annabawa daraja da mutunci, amma ya karɓa ya ce ya amince, har ma mahaifin ya sharɗanta mar wasu sharuɗa na cewa za ka man aiki na tsawon mudda lokaci kaza, ya nuna tabbas ya amince. Sannan a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar bin Khattab lokacin da ‘yarsa mijinta ya rasu, ya samo Uthman ya mar magana cewa ya kake gani wance in kana son ta zan aure maka da ita. Sayyidina Uthman bai karɓa ba saboda wani hikima da za mu faɗa insha Allah ta'ala. Ya kuma samo Abubakar ya mar magana, Abubakar shi ma ya yi shiru bai ce komai ba. Abin ya ɗan yi ciwo a Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ya samu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa gashi na yi magana a wane kuma na yi magana a wane, amma duk ba su karɓa ba. Bai dai ji daɗin abun ba. Da yake mutane ne na Allah, mutanen kirki ne, in abu ya faru suna so su sami yadda za a yi a magance wannan abun, ba riƙe abun suke a zuciyansu. Da ya riƙe abun a ransa kawai ya tafi, zai ji la'alla yana ɗan jin wani abu da Sayyidina Umar, yana ɗan jin wani abu da Sayyidina Abubakar, kuma yana jin wani abu da Sayyidina Uthman. Amma sai ya je ya faɗa ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar, ka yi haƙuri, Allah Maɗaukakin Sarki zai aura ma ‘yarka wacce tafi Usman. Sannan Usman shi ma za a aura mar wacce tafi ‘yarka. Bai fahimci yaya abin yake ba sai in bayan lokaci kaɗan Hafsa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ko shakka babu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da za a haɗa shi da Uthman. Haka shi ma Uthman ya auri ‘yar gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto Umar ‘yarsa ta auri Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Uthman ya auri ‘yar gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid a nan shine duk lokacin da wani ya nuna ko wata ko mahaifiyarka ko mahaifinka ya nuna bawan Allah ka je ka duba wance, in ta maka ka aure ta, to kai ƙoƙari idan akwai dama ka je ka yi, kuma idan ta burge ka. Dan ba a ce maka dan mahaifinka ya ce ka je ka auri wance, wancan ko bata burge ka ba, ka nuna kawai kai za ka je ka aure ta saboda ka yi da'a ga mahaifinka. Tabbas da'a ga mahaifi abu ne mai kyau, amma dole ya zamto ka ji kana santa. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da muka karanta na baya cewa ana auren mace saboda ababe guda huɗu, a cikin wannan abun akwai kyanta. Sannan dole ne kyau abun dubawa ne, saboda yau da kullum in kana zaune da mace bata burge ka ba asasan, la'alla ma haushinta kake ji, kai kawai kana ga mahaifinka ne ko mahaifiyarka ko To a yi ƙoƙari in haka ya kasance, aka ce ka je ka ga wance, ka je ka ga bata yi ba, ka yi ƙoƙari ka sanar da iyaye cewa gaskiya akwai matsala kaza da kaza, saboda aure ana yi ne don a zauna, ba don ka je da 'yar mutane sati, sati 2, shekara 1, shekara 2, ka ce ta koma gida, saboda ɗa'a da biyayya da kai ga iyayenka kuma ya kawo matsala, an samu matsala a cikin mujtama. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, insha Allahu ta'ala. Sati mai zuwa za mu shiga tafsil na wannan abu da muke yi, saboda wannan duka muƙaddimat muke yi na cewa ya za a yi soyayya, tunda har yanzu ana batun wa ya kamata a ce ya aure, kuma in ka kai ka yi auren, ya ya kamata ka ga wacce za ka aura. A ce akwai sauran bayani, idan na ga wacce zan aura, yaya kuma za mu yi soyayya da ita, me ya kamata mu yi kafin a yi aure? Wannan shine karatunmu na gaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.